Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, ƙara na kasance cikin mataccen wannan duniyar.
Ba kowace mace ce za ka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta so ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu da shishana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci sosa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa da nesa, na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, kasaran ka sun rabu. Shi ɗin matsayacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abin da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tara duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar.
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Matar yayana, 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 matar yayana. Ai gida ɗaya ne, macen waje bane, gida ɗaya ne. Matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Mai gida, Allah ya kiyaye. Dan Allah mai gida ka kula da kanka.
Insha Allah.
Allah ya tsare, Allah ya kare min kai.
Amin ya Allah.
Allah, ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci. Amma fa akan mata.
San ka nai nisa,
Allah kada ka bashi ikon gani ko jin muryar wata ɗiya mace.
Amma Khadija, me a dalilin wannan magana?
Dalilin wannan magana, kai kaɗai Allah ya halatta min domin mu rayu a wannan duniya. Ba wasu mata can ba, shine dalili na kawai.
Haba Khadija, irin waɗannan abubuwan da kike faɗi, ni ya kin sa jikina ya sanyi wallahi.
Kar ka damu masoyi na, son ka ne ya sa haka.
To shi ke. Ina godiya sosai.
Bye.
Sai na dawo.
Matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Aisha! Aisha! Aisha!
Na'am. Gani anti.
Wai hala me kike yi tun ɗazu ina ta kiran ki ko an samu ba za ki ba?
Wallahi ina waya ne bacci ya kwashe ni, bacci na.
To shikenan. Yanzu dai zan fita zan je kanti. Mu'allim na nan dawowa yanzu, don Allah abinci na nan na ajiye mishi. Dan Allah da ya dawo ki bashi, kar ki yadda ki je ki kwanta.
Insha Allah ba zan ma kwanta ba, nan zan jira. In ya dawo sai in bashi.
Dan yanzu yana kan hanya, dan Allah.
To ba zan To ba zan ma koma ba.
Ba zan daɗe ba. To shikenan, sai na dawo.
Ai gida ɗaya ne ba can waje ba ne. Gida ɗaya ne ba can waje ba ne.
To alhamdulillah. Ai mami. Ya aikin? Allah ya abubuwan. At. Ai aiki dole wallahi na baro na kawai da wannan sarara. Amma lokaci kaɗan zan ja sai in wuce. Wato Alhaji Lawal. Alhaji Lawal. Alhaji Lawal. Wai me ke damun ka haka? Ina ta magana tun ɗazu, me ke damun ka wai?
Babu komai.
A'a. Gaba ɗaya wannan tunanin naka ba zai wuce mace ba. Wallahi mace ce take saka cikin wangan tunani. Ai ni ban yadda in ga mata suna wahalar ni. Sannan Alhaji Lawal, abin zan gaya maka, ka daina bari mata suna rena maka da wayo. In sun ka kana lallaɓa su, nan wurin sai ka ga su ta buga maka hauka. Wallahi ni yanzu baka ma san wani abu ba, aure zan ƙarawa. Dan na ga wannan mata tana min wani gani gani gani, to ni kuma a kai ƙawarta zan aure kewa, ka ji tsiyar da zan ƙulla mata. Wallahi ƙawarta zan aure kewa. To, ta haka ni na ce maka tun da na hito kuma na baro aiki ofis ba ma ƙarasa ba, kuma yanzu ina so in je gida. Na haka bari in tashi in
To ai ni ma na riga na kammala aikin da zan yi ofis. Ni ma haka gida zan wucewa.
Ok, to masha Allah. To alhamdulillah, sai ka wuce da ni dan na baro mota ta gareji. Sai ka wuce da ni gida.
To shi kenan.
To masha Allah.
Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne? Sun biye zuciya shi ne ta mai da su zaune. Daman an ce turan gini turan zane. Gashi yau kuka suke yi, sun sheka a ƙanikayi, zuciyar Tana bulaye, sai
Aisha.
Na'am.
su ake yi.
Ka dawo. Sannu da dawowa.
Yawa, barka dai.
Ya aikin?
Wallahi alhamdulillah. Ina antin ta tafi kuma?
Wallahi ta fita. Ta je ta dawo. Amma ga abincin can na gama.
Samu wuri ki zauna mana.
Babu komai, nan ma yayi.
Ni fa nace ki samu wuri ki zauna. Na san cewa ki ci abinci ba. Ki ɗauki abinci ki zuwa ki ci mana.
Allah sarki, ka bani abinci na ci na ƙoshi.
Kin ci abinci? To shikenan. Amma na so ki zuba abinci ki ci. Domin na san antinki bata baki abinci kin ka ci ba.
A'a, babu komai wallahi, na ƙoshi.
Aisha, ya ba za ki ɗauki abinci ki zuba ki ci ba? Lawal ne fa mijin antinki Khadija.
A'a, babu komai wallahi, na ƙoshi.
To shikenan, babu damuwa. To, tunda har na yi iya ƙoƙari na kin kasa ci, bari in tashi in je in yi wanka, tunda dai har na fuskanci cewa ba za ki ci abincin nan ba. Kuma ki sani, rashin cin wannan abincin zai iya haifar da wata matsala tsakanina da ke.
To na ji, zan ci abincin. Ai ba zan so wata matsala ta same ni tsakanin ni da kai ba.
To bari ki ji, yanzu ma na fasa wankan. Ki zuba abincin sai mu ci tare da ni da ke.
A'a, gaskiya ni fa gurin da kai ka an ta zo ta kama mu a nan ne gurin.
Daga mun ci abincin shine anti za ta yi wani ƙalubale tsakanina da ke. Aisha, ki zuba abinci sai mu ci.
To shikenan, tun da ka ce haka.
Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne. Sun biye zuciya shi ne ta mai da su zaune.
Jawo hankali ba shi ɗaya ba: sallah, azumi, zakka, hajji. Waɗannan su ne muhimman abin da Allah ya gina addinin musulunci da shi. To, a taƙaice har zuwa ƙarshen aya. Wato Allah ya sanya biyayya ga uwaye bisa ga matsalolin rayuwar da suke ɗauka tun jinjiri, tun ɗigon maniyyi har zuwa jini, har ƙashi, har zuwa haifawa da reno.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan Allah ya sa wajibin ya wajabta biyayya ga uwaye. Bin su bin Allah ne. Ko wani hadisi da ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ce ya sa wa ba wani umarni ya yi sujada, da uwa zai fara ce ma ɗan ɗa ya ma uwa sujada.
Allahu akbar.
To ashe muhimmancin uwaye ba ƙarami ba. Haka sallah, kamar yadda na sha gaya muku. Haka sallah, haka azumi. Azumi shi ya kai wanda Allah ya ban ma kai ne shi ɗai ya san iyakar falalar da zai ba bawa ne a kan shi. Shi bai ma hitar daga iyakar sakamakon da aka azumi ba. Iliya.
Malam Bakari.
Iliya, ka ji tsoron Allah.
Allah ko Mu'allim? Ai dama wainan na yi shi na musamman ne saboda kai.
Shin kin ma san wani abu? Yau Sadiq zai dawo daga tafiyan da ya makaranta.
Ah, ka ce muna da babban bako kenan. To ya kamata mu tashi mu shirya mishi girki mai daɗi saboda ka san ƙanin mijina ya sha wahalar karatu sosai.
Haba ke, ta yaya Sadiq zai sha wahalar karatu wanda ya karatu ƙasar waje? Ni fa a Najeriya ne karatu na. Ba dan Daddy baya da kuɗin da zai kai ni ƙasar waje ya karatu ba. Ai na fi Sadiq shan wahalar karatu. Bari ki ji. Ba wai dan Daddy baya da kuɗin kai ni ƙasar waje ba ne. Kafin lokacin ba a samu Sadiq ba. Har zaki cewa wai Sadiq ya sha wahalar karatu.
Haba Mu'allim, ai dole a tausaya maka domin karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka a ƙasar nan. Jiya fa muke waya da Umma take gaya min za a biya ma Abdul kuɗin registration na makarantarsu. A wancan lokacin 64,000 fa suka ce kuɗin registration ɗinsa, a wannan lokacin fa 124,000 suka ce. Ina za mu da wannan bala'i?
Ke dai Allah sauƙi. Yanzu a ce ɗan Najeriya yana jin daɗin roman dimokuraɗiyya da ake ciki. Ke dai Allah sauƙi. Abin da za mu ce shine kawai Allah ya kawo mana sauƙin wannan abin da muke ciki. Domin kuwa idan har kin ga wani cikin halin da yake ciki, sai kin tabbatar cewa ke cikin aljanna kike. Kawai dai Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari da muke ciki.
To, Allah ya
Matar yayana, matar yayana, matar yayana. Ai, gida ɗaya ne, ba can waje ba ne. Gida ɗaya ne, ba can waje ba ne.
Hello, Sadiq? Ok, to shikenan, ba damuwa, ga nan yanzu ɗauke ka. Ka san estate ɗin ba shiga da mota, sai dai mashin, ina zuwa. Ok, thank you. Shi fa ko shi na ina? Ya san Sadiq zai dawo kuma ya ƙi zuwa ne? To?
Thanks. Na gode sosai, Salim. Wallahi garin ne na ga duk ya gama canja min. Ka diba wannan estate ɗin ma an ƙara canja shi.
Wallahi, kaga ya yi kyau sosai ko? Kaga wurin ya yi kyau sosai.
A lalle kuwa. Gidan yaron nan ne da na bari yana aiki ne?
Gashi fa ka kaɗa shi.
Wow, gaskiya ne. Ga na ga estate ɗin nan ma an hana shigowa da mota.
Wallahi sai dai mashin wallahi.
Kawai muna zuwa wai aka ce can akwai parking space.
Ai mun riga mun saba ma wallahi, kawai da mashin muke aiki
shi. Ba da ma nan gidan yaya haka ya koma?
Ka gani fa.
Wallahi duk ya canja mana. Ka san abun da Najeriya. Ba da ma za mu iya shiga.
Okay, wallahi shi gida.
Soyayya ce.
Assalamu alaikum.
A'a.
Assalamu alaikum.
Kin gansu ma sun shigo. A'a, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Gaskiya.
Su Sadiq manya an sha hanya.
Wallahi mun fi so.
To ya hanya?
Wallahi alhamdulillah. A Salim, da alama dai wannan ita ce matar yayana.
Ta canza dai.
Ah, gaskiya na ji daɗi sosai. Wace ce wancan kuma?
Ƙanwata ce, ban san me yake damunta ba, kawai ka ƙyale ta. To, ka ga ya kamata yanzu ka samu ka ci abinci ka je ka huta ko? Ka yi wanka.
Haba anti, kwanta in huta kuma? Ina, na fa jima ba na Najeriya. Ai na ba wata magana huta. Ina yin wanka na ci abinci za mu fita da ni da Salim ya nuna min gari. Kin san na fara manta Najeriya. Bari mu je mu shiga ciki.
Yau kuka suke yi, sun shiga ƙaƙanikayi, zuciyarsu tana bulayi.
To alhamdulillah. Wato kenan Nabila, na sha ja hankali kuma ina tunatar da ke. Rayuwa tana da canje-canje da taka samu. Kuma sadda Allah ya kaddare ka ka zama kana cikin musulmi, an haife ka cikin musulunci, to ka gode ma Allah. Sannan akwai abubuwa da dama da Allah ka jarabta bayi, musamman irin waɗanga lokuta da muka fama da su. Na yi tuna wata aya da Allah ka cewa ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. A kusan wannan aya ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau, Nabila.
Mama, ina An fito za a makaranta.
kwana? Makaranta za a. Kai, Iliya. Ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta. Ka ji tsoron Allah, ka gyara ayyukanka. Ta'addanci addini bai zo da shi ba. Annabi sai sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wani yabo, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To kai me zai sa ka zama cikin masu aiki na barna? To ka ji tsoron Allah in dai kana son tsirarka da rayuwarka ranar alkiyama. Domin ga duniya ya kalilanci rayuwarta. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi aka ba wajen shekara 950, amma sun kare, yau yana wurin Ubangiji. To balle kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sittuna aw saba'una ga al'umma ba wai ba a wuce su ba, amma dai mafi yawanci shekarun nan 60 ko 70 da ka kai gare su, to ana ma tunanin lokaci ya zo na koma ka wurin Ubangiji. Don haka Iliya, wallahi ka gyara ɗabi'unka, ka ci gaba da ibada, ka sallah, musamman sallah. Babu abin da addini ya samu muhimmanci da ya kai ga sallah. Haka ina baka shawara kuma ina ma wa'azi kuma da sauran abokanka da na rungumi irin wannan ta'addanci, ka ja masu kunni su bari, su dawo wurin bautar Ubangiji, su tsaye da sallah. An ce aqimis salata, ayoyi da dama sun yi magana, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Duka Waɗanga abubuwa Allah na magana ne akan sallah. Nabila, abin da nake so da ke, ke ma in tunatar da ke a kiyaye karatu, kin ji ko? Ma zama masu biyayya ga malamai. Akwai wani abu da malamin mu ya sha faɗa muna cewa duk wanda Allah ya ba ɗiya mace ya karantashe ta, ya tarbiyyantashe ta, ta zama ta ƙwarai, ya aurar da ita.
Ina na saka kaina matar yayana. Matar yayana, matar yayana, matar yayana. Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Assalamu alaikum.
Matar yayana.
An dawo lafiya. Ya aiki?
Ana ci kawai.
Barka da.
La alhamdulillah.
Masha Allah.
Na ce har yanzu yaron nan bai dawo ba ne?
Ya dawo, amma sun fita da abokansa.
Kai, wai shi har yanzu bai barin yawo da waɗannan miyagun yaran abokan nasa?
To ya zai yi? Su kaɗai ne fa abokansa.
Gaskiya sai na yi ƙoƙarin raba shi da waɗannan yaran.
Salamu alaikum. My bro, my bro, I really miss you, my bro. Gaskiya bro, da Najeriya da na
Sadiq. Ya makaranta kuma?
Kai. Gaskiya ya na gaji sosai. Ka san tafiyan jirgi fa akwai wahala. Ina tunanin bari in je in watsa ruwa.
A Sadiq, zauna, ina son magana da kai.
Ok. Ina jin ka.
Sadiq, ka dawo gida Najeriya. To alhamdulillahi, dama akwai magana da nake so in yi da kai.
To ina jin ka.
Sadiq, ina tabbacin ka san cewa duniyar nan ta canza ba kamar yadda ka santa ba. Wato ina so ka kiyaye musamman wasu abubuwa na rayuwarka. Wallahi ka kiyaye dukkan wani abu wanda zai iya ɓata rayuwarka. Domin kuwa mahaifinmu da mahaifiyarmu lokacin da suna raye suna iya ƙoƙarinsu domin su ga tarbiyyarmu ta daidaita, musamman akan kula da sallah. Yanzu ka diba irin askin da yake kanka. Ko a addininmu na Musulunci wannan askin bai kyautu a ce a ga ɗan musulmi da irin shi. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kama da wasu mutane to zai tashi a ranar alkiyama da irin siffa ta wa'annan mutane. Yanzu ka diba irin kanka, kana so ka tashi a gobe kiyama da irin siffa irin wa'annan mutanen? Yanzu irin abokaninka kana biyan irin rayukansu, to yana da kyau ka nisance su.
To shikenan yaya, na gode da nasiha ka sosai, kuma insha Allahu zan gyara komai.
To shikenan, ina godiya sosai.
Matar yayana, matar yayana, matar yayana. Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. Ai gida ɗaya ne, ba can waje ba ne. Gida ɗaya ne, ba can waje ba ne. Mata Kanan miji, miji ya nemi kanwar matarsa.
Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, ƙara na kasance cikin mataccin wannan duniyar.
Ba kowace mace ce za ka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta zo ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu mai shushana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Audu! Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana. Kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci sosa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa, da nesa na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, ka sa ranka sun rabu. Shi din matsayacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abin da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tara duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar?
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.
Ai gida ɗaya ne macen waje bane. Gida ɗaya ne macen waje bane. Mata ta nemi kanan miji. Miji ya nemi
Tun da sanyin subahi ka ce za ka ɗibi ruwa don ka raina wayon mutane. Kai, ni fa ba za ka ce zaman dole ne kawai nake yi a gidan nan da kai. Don wallahi ba auren ka nake ba, ba ka cikin raina. Kuma ba za ka iya yin su ba.
Ba ke kuwa Aisha. Me yake damun ki? Ruwan zafi ne zai yi wa ne wanka?
Sai aka ce maka ka je ka shantale saman katifa, sai na gama ka zo ka ɗauka. To wallahi yanzu na bar wannan. Ka je ka girka a kanka.
Me yake faruwa haka?
Wai zan ɗebi ruwa ne na yi wanka.
Wai wannan gardin zai zo wai ya ce mu wai zai yi wanka da su. To ba zai iya
Shi ruwan zafin bai fi ki galihu a gidan nan ba da za ki nuna min cewa wai shi ba zai amfani da ruwan zafi ba
Kamar yaya? Wani irin abu ne wannan? Kenan dai na gidan yayan shi zai yi abin da ya ga dama kenan, ita ba ta da galihu ne a cikin gidan nan.
To nan ba gidan yayan shi bane? Ai ya fi ta galihu da
Ok, kamar yaya ya fi ta galihu?
Ya isa ya abin da ya ga dama a gidan yayan shi. Ita ba. Dalla wuce ki bani wuri.
Kai, fita, fita.
Daga zuwan ka kawai babu sallama, kawai ka zo ka tar da mu zaune, kawai ka zo ka zauna. Ko sallama babu ma. Haba. A canza rayuwa mana.
Kawai daga dawowar mutum ƙasa shikenan a haushi da masifa? Wallahi shi yasa ni gabaki ɗaya ƙasar nan ta fita rayuwata.
Shin kana nufin daga dawon ka an bata maka rai? Na san dai bai wuce yayanka ne ko? To sai ka yi haƙuri fa.
Ka san fa yayan nan shi ne gare ka, dole ne ka yi biyayya duk abin da ya ce kai kai. Kuma ka san wata rana sai labari.
Wallahi shi yasa ni gabaki ɗaya ban so na dawo ba. Gabaki ɗaya aka takura ni na dawo, na dawo, na dawo, na dawo.
Kai aka ci gaba da haƙuri da shi. Ka san dai abubuwan nan yanzu idan ka bi shi kamar ka bi iyayenku ne, don haka ku tsaya da kai da shi ku natsu kuma kanku hidima. Dan idan kuka yi kamar kun taimaki iyayenku, dan Allah. Kai dai kawai ka aje komai ta komai Allah ya fi haba. Wallahi zai biya a ce amma hankali gaba ɗaya haba.
Inda so da amana tawa kai na damƙawa. San ka nai nisa har abada ba ni dainawa. Na yarda da sirri na kai za ka ɓoyewa.
Kai, kaga wata zazzafa?
Kana cikin magana.
Wallahi wannan ba, ka ganta Kamila?
Kaga, na fa santa ba. Gidan Malam Inuwa ce.
Wow, gaskiya yarinya akwai ladabi.
Kai, yarinya ta wuce nan ne. Ya gidan Malam Inuwa. Ita ce ka kamar son ta? Kawai daga wucewanta.
Ban san ko ƴar gidan wace ce ba, kawai ni na ji ina son.
To wallahi za ka je in faɗa maka wata magana da ba sani ba. Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya. Wallahi tallahi kan to kai yanzu ka kama isa ka je ko gidan su ka ce kana son ta. To ka je, wallahi za ka iya rasa komi a cikin jikinka. Wallahi idan baka yi hattara ba. Ka san abin da yake yi. To yayi.
Kaga fa ni nisa take ƙara yi ba.
Sai mu je mu bi ta mana.
A'a, za ka iya kanka ko? To mu je, mu je mana.
Cin amana ce. Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Assalamu alaikum. Salaha, Abida, Kamila. Da farko dai assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance.
Amin wa alaikas salam.
Duk da kasancewarki Salaha, bai kamata a ce na tare ki a hanya domin in gabatar maki da kaina ba. Amma dan Allah ki haƙuri. Sannan kuma saƙon da yake zuciyata guda ne. Kuma a duk lokacin da kika ga namiji ya zo gurin mace, to abun nan shine ɗaya ba canji. Bari da in fito miki fili in gaya miki cewa gaskiya ina son ki.
To, alhamdulillahi, na gode ma Allah, kuma na ji daɗin maganganunka sosai. Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu, duba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ko a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki. Saboda sau da yawa matasan ba su damu da addini ba, ba su damu da sallah ba. Sannan abu na gaba, in dai har da gaske kake yi, ni ina da magabata, ba ni ka ikon kaina, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
To, na gode sosai da wannan damar da kika bani, kuma insha Allahu zan nuna miki cewa ina son ki da gaske.
Allah ya sa.
Amin, amin, na gode.
Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. La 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 la. La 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 la. La la.
Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam.
Ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya lau, tsakiyar gida.
Yanzu ko ai ma nika magana da mahaifiyarki. Hatta dama magana da kai da mahaifiyarki kenan. Nabila, abin da nake son faɗa miki, alhamdulillahi dai yarinya ce ke mai kula, mai ƙoƙarin neman ilimi, kuma na ga alhamdulillahi kina sa Ilimin cikin aiki, dama shi amfanin ilimi. Ba wai ka yi shi ba, ba ka sa shi cikin aiki. Ka yi shi don fahari. A'a, abin da amfanin ilimi in ka same ka yi aiki da shi. Kuma alhamdulillahi na dai ga akwai nutsuwa, kuma duk inda na wulga abokai suna yabawa. Alhamdulillahi, duk inda abokai suna ba da yabo a kanki ba kamar iyayenki ba. Yanzu abu na ƙarshe da naka so in faɗa maki ko in baki shawara, ki yi ƙoƙari ki fitar da wani miji wanda za a maku aure, domin shi aure shi ne mutunci ga ɗiya mace. Duk girmanta, duk asalinta, duk karatunta, matuƙa aka ce ba ta da miji ko ba ta da aure, to akwai rangwame. To bisa ga wannan nika son ki yi ƙoƙari ki samu mijin da za ki aura, a maku aure, ko da karatun za ki ci gaba da yi, to zai yi fa'ida. Ko da kika zuwa makaranta da mijinki.
Baba, na ji daɗin wagga maganar da ka min kuma na gode. Dama ina so in maka magana, to ina jin kunya kuma ina jin tsoro. Amma tun da ka min magana yanzu zan gaya maka. Daman jiya da na je makaranta, ina kan hanyar dawowa ta gida sai na haɗu da wani bawan Allah, sai ya tare ni ya ce mini yana sona. Sai na ce mishi to ni ina da magabata, ba ni ke tafiyar da rayuwata ba, ya je ya same su su yi magana da shi ya. Sai ya ce mini to ya yi daidai, ba matsala. To baba, in dai ya zo, in ka gamsu da natsuwa ta da hankalin shi, kawai baba ka yi mana aure, don na san ba za ka taɓa kai ni hanyar da zan halaka ba in shiga wuta.
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai bisa ga hankalinki da kuma tunaninki. Wannan umarni da ki ba, idan Allah ya sa ya zo, ko ba haka ba, aka fahimci mutumin kirki ne, don Allah ya so za mu tattauna da magabata ne, sai a zama an zama baki guda, an sa lokacin da za a yi biki in Allah ya yarda. Allah shi maki albarka.
Allah sarki. Gaskiya na ji daɗin wannan magana da mai gida ka zo da ita. Malam, ina iya tunawa da wata ƙanwata. Haka suka yi da mahaifina. Wallahi. Allah ya sa magana kuma ta zamo sun ka zama mutanen kirki. Allah shi maki albarka.
Yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne? Sun biye zuciya shi ne ta mai da su zaune. Daman an ce tun ran gini turan zane. Gashi yau kuka suke sun
Yawwa, Khadija.
Hello, Amin.
Yawwa, dama abin da ke son faɗa maki. Yau gaskiya ba zan samu damar dawowa gida da wuri ba. To, kin san yanayin aikin namu. Yau baƙi kiran gaskiya da yawa. Don Allah abin da nake so da ke, abinci na ki aiko min Aisha da abincin nan sai ta kawo min ofis.
Ok, zan aiko ta yanzu kuwa, insha Allah.
Yawwa, to shi kenan, ina godiya sosai. To ni ma ina son ki ma sweetheart. Na gode sosai. Yawwa, don Allah ki kawo min, kin san yunwa nake ji. To na gode, na gode.
Matar yayana.
Yes, yanzu na samu damar da zan je. Tun da Sadiq na nan cikin gida, zan furta mishi abin da yake zuciya.
Matar yayana.
Wow.
Matar yayana.
Wannan ne dama ta gaskiya. Saboda na jima ina son Aisha a cikin rayuwata. Domin na yaba da hankalinta, ga ta yarinyar kyakkyawa ce. Kuma tabbas yau zan ƙara tabbatarwa da Aisha ina son ta cikin raina.
Gida ɗaya ne.
Gabaki ɗaya matsala aka samu.
Saboda ita nake so na aura. Sai aka samu ala aka aura min da yatta. Amma babu yadda na iya. Amma duk da haka, yau ita ce damata. Zan ƙara furta mata cewa ina son ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Lawal, sarkin aiki. Allahu akbar. Lafiya da go?
To, lafiya da me ya kawo ka yi da ofis ɗina?
Amma Alhaji Lawal, baka taɓa man kalar wannan magana ba. Me ke faruwa ne?
To ai na ga ranar aiki ce. Ka baro ofis ɗinka kuma ka dawo ofis ɗina. Me ka zo yi?
Alhaji Lawal, baka taɓa zuwa ofis ɗina ba. Kullum suna zo na kawo maka ziyara.
Kenan gori za ka mutum da ban je ofis ɗinka ba.
Ba fa busy ka hina shiga ba, Alhaji Lawal. Amma daga shigowa ta, to shikenan, tun da kora ta haka ni bari in tashi.
Amma samu wuri ka zauna, ko ƙarfe ne za ka kaiwa, ni babu damuwa ga. Amma kuma ka san cewa ana jiran ka.
Ni zan wuce. Ina abokinka, ina abokinka in zo in kawo maka ziyara, amma ka ce wai mini zo yi.
Alhaji Anas, ka dawo muna.
Wallahi ba zan dawo ba, wallahi ba zan dawo ba. Kuma shikenan.
Dama ba buƙatar zaman naka nake ba. Na zo na haɗa deal, za ka zo ka wace min shi.
Soyayya ce ko cin amana ce? Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne? Sun biye zuciya shi ne ta mai da su zaune.
Sadiq, dama ina son in yi magana da kai.
Haba anti, wace magana ce wannan? Kuma gashi ina uzuri. Amma babu komai.
Yauwa, na gode da wannan daman da ka bani, duk da cewa kana uzuri ka bani shi.
A ba komai anti, ai duk yi wa kai ne.
Sadiq, dama ina son in roƙe ka ne. Don Allah ka taimaka ka karɓi roƙona.
Insha Allah.
Ka ɗauka cewa ni tamkar almajira ce. Na zo bara a wajenka, kana da shi ka bani.
Haba anti, wannan wani abu ne da zaki zo tamkar almajira a gare ni wanda ba zan iya baki ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni yaya?
An lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, barka da aiki.
Barka.
Ya fama?
Alhamdulillah. Aisha, abincin fa?
Ga abincin can a reception na ajiye.
Yauwa, dama ba abincin yasa na sa aka turo ki ba. Dama ke ɗin nake son na gani.
Matar yayana. Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne? Sun biye zuciya shi ne ta mai da su
Dama Aisha, dalilin da yasa na ce a kira manki ki kawo min abinci shine, har ga Allah Aisha, ina son ki a cikin raina.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwarka fa ce ni.
Sadiq, wallahi tun lokacin da ka zo gidan nan, wallahi matuƙa son ka ya shiga cikin zuciyata. Sadiq, ya za ka ce min bana cikin hayyacina?
Ina, ke fa matar yayana ce.
Yayata fa kake aure. Yanzu kana nufin a ci amanar antina da ni?
To ni gaskiya ban ga alamun hakan ba, saboda soyayya tsakanina da ke babu ta. Ki tuna fa ke matar aure ce, kana kuma matar yayana.
Kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba kenan. Dama an ce min ku maza butulu ne, kuma ban taɓa amincewa da hakan ba sai a yanzu da ka nuna min.
Aisha, ba wai cin amana ba ne. Ina son ki, shi yasa na ga ba zan iya ɓoye miki ba, ƙara na fito fili na faɗa miki. Aisha, bari ki ji, ni fa ke na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala, sai aka aura ma antinki.
Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, Ƙara na kasance cikin mataccin wannan duniya.
Ba kowace mace ce zaka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta so ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu da shishana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci sosa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa, da nesa na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, ka sa ranka sun rabu. Shi din matsayacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abun da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tara duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar?
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.